Gashi a kalanda, don haka ranka za a tashi da azumi. To ya sallah ake mata haka? Dole sallah ma a bata kula. Mutane ba su ɗaukan canji da sauƙi. Yanzu wannan bayani ne mai sauƙin ganewa, amma yanzu mutane in ya je kunnensu za su lalata zancen. An ce ma gaba ɗaya duk wani mai sallah ma ba shi da sallah. An ce ma duk wannan abin da musulmi suke ma ba da kyau. Duk an rikita abu da gangan saboda rashin tsoron Allah. Don haka ku san me ya kawo ku duniya, me kuka so ku yi ku tafi. Wannan lokaci na ibada dole ne a tsare, kamar da Nasu da Albani ce masu kishin ibadarsu, haka ya siffanta masu kula da lokacin nan. Na malam, me kace?
Kan bayanansa na kuma yanzu yan ɗari sun ɗabbaka wannan jinkirin.
Sun kyauta to, sun kyauta to. Don jinkirin nan da fa'ida, kamar yadda biyu sai mai ba da shawara, ya kamata duk a kwatanta. Malam Sabiu, za ka iya wannan kuwa? A daure a riƙa babu minti 25 mana, a ƙara minti 25 daga lokutan da ake ta faɗin nan su bahi. A yi ma mutane jawabi da Allah su ɗan yi jinkiri, amma ya kamata ka gwada dubawa ka gani. A yanzu sai dai kuma ka ga shafaki yayi ɓacewar shafaki, tunda shi ne ake sallar isha'i da shi. Alfijir kuma ai sai da safe, ko da yake kai baka nan, ba kai kake yi ba. To ba yi magana da shi insha Allah. Alhamdulillah. Na'am.
Akan maganar fitan alfijir nan, wani abu ne wanda kamar ya zama ma kowane musulmi wajibi ya sani. Malam, wannan wanda ka ɗaukar, if possible, lalla an zo mu samu wanda yake da fitowa inda za a shiga azumin nan, saboda abu ne da fa maganar gaskiya duk masallatan mutane chapter na suka yi depending.
Shi ne ake dogara da shi.
Ni a Kano ma malam, shekaran jiya na dawo, 5:05 muke sallah asuba. Dan
Sallama suwai suna gabas da nan, don haka lokacinsu yana riga zuwa. Lokacinsu yana riga zuwa.
Za ka yi sallah ka gama ka koma ka jefa wannan gari still da
No, akwai kuskure, wannan babu shakku a cikin akwai kuskure. Lokacin da kake magana din zan sa muku ku gani insha Allah. Zan sa muku ku gani. Na?
Yana nufin hoton shi alfijir.
Hoton, na gane bayanin. Yanzu saboda lokaci, idan muka yi sallah, ina da shi a nan cikin waya, sai mu ɗan tsaya na in nuna mana mu ga yadda abubuwan suke da lokutan kowanne. Amma dai abin da muke son yi shine muna so in mun gama mu buga shi kamar littafi, kuma a ba wanda abin ya shafa, kamar irin hukumar da su suke kula da al'amura, kamar irin Jama'atu, kamar irin wannan na Bureau for Islamic Affairs ɗin nan da sauransu, wanda su sautinsu zai fi fa'ida, za su iya magana, tunda abu ne wanda yake a bayyana, ba wani zato ake ba. Su ma za su iya sa kwamiti su bi su gani da kansu su tabbatar, sai a yi wa mutane gyara akan wannan cewa kaza ya kamata a yi, a riƙa ƙara minti kaza akan wannan kalanda domin ya fita fili. Amma insha Allah za mu nuna muku ku gani wanda yake kusa ɗin yanzu.
Ladan masu azumi da ke zirarewa sakamakon kallon fina-finai ko kuma sauraron waƙe-waƙe. To, ga mata masu yawan karanta ƙaruwan labarai.
Mata masu karanta
Ƙaruwan labarai haka.
Irin labaran soyayyan nan ko?
Su ne
A me babbancin su? Ai abu ɗaya ne ka faɗi. Duka an ɓata lokaci a wani abu da ba fa'ida ne a cikin watan Ramadan. Kwanaki ne 29 zuwa 30. Dauriya musulmi zai yi, ya daure, ya daure, ya daure, ya kammala wannan watan. In Allah ya so, in ka iya daure ma waɗannan kwanaki, zai zama maka jiki. Don ko sallan dare da zaka tashi ka yi, in Allah ya so ya yarda, bayan Ramadana zaka iya ci gaba. In dai kana yi kullum, ka yi na waɗannan kwanakin, zaka ji jikin ma lokaci na yi zaka buɗe ido, ko ba agogo, jikin ya riga ya ɗauki yanayin, sai ga ka buɗe ido ka farka, sai ka ji ba baccin, sai ka tashi ka yi, saboda ka tarbiyyantar da jiki akan haka. To wanda su kuma suka shagaltu daga karance-karance waɗannan, ladan duk yana lalacewa, lokaci na tafiya. Kaga Ƙur'ani ya kamata ne a ce in ma za ka iya duk kwana 3 ka yi sauka ne.
Duk kwana 3 ka sauƙi. Wata ne na karatun Ƙur'ani. To in baka iyawa, daure ka karanta shi gwargwadon iko da ya zama kullum dai akwai inda kake samun makanka za ka yi daga nan zuwa nan, kuma kar ka fasa, kullum ka yi shi, kullum ka yi shi, har azumin ya tafi, jikinka zai saba da wannan. Amma in ka ɗauki littafin soyayya nan ko fima-fiman nan ana ta bi, malam, akwai matsala. Kuma akan yi ƙoƙari, na lura a farko farkon shi kwana 3, 4, 5, sai duk jiki ya sake, kuma sai a koma gidan jiya. To wannan yakan faru ne saboda irin abokan da suke kewaye da kai, irin abokan da suke kewaye da kai, to su ne suke tasiri ga mutum. Su ta ba da labari, wani sabon abu ya fito, wani kaza ya fito, kaga abin da aka nuna, kaga kaza. Abubuwa da yawa dai masu shagaltarwa suna da yawa a azumi. Sai mun nemi taimakon Allah, Allah ya sa mu dace. Insha Allah wannan za mu dakata la'akari da lokaci ba yi daga bayan Allah so.
Shawarar malam dangane da sauraron tafsirai da ake ta yi masu fara kowa malam.
Shawarwari a bayyane yake dama, an kai ka san usul, ka san cewa inna hadha ilma dinun, ko fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ka duba wurin wa za ka karɓa addininka. Ka je kana sauraron kowa, ka saurari dan Shi'a, ka saurari mai kuburiya, duk sun zuba ma shubuha a addini, a imaninka, kuma cikin watan Ramadana. Kaga waye asara? Mutum ya asara ai. Dole ka ƙoƙari ka tantance, ka ji abin da zai kara ba imani, ka ji inda za a yi maka bayani daga sunnar Annabi sallallahu alaihi, ba daga ra'ayin wasu jama'a ba, ko wata ƙungiya, ko wata aƙida, ko wani abu ba, daga sunnar Annabi sallallahu alaihi. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.